Taurin kansu dai na nan cike da zuciyarsu. Ana a haka Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙa lulluɓa musu giragizai su ne musu inuwa. Ga gari da zafi, ko kuma in ce ga bagiren da zafi, dajin da tsananin zafi, amma kuma sai Allah ya kawo wani irin girgije mai kabri, mai sanyi ya zo ya musu inuwa. Duk inda sun ka kwasa sun ka ta ɗi, sai ka ga giragizai suna biye da su. In sun tsaya, giragizai su tsaya, in sun tashi, giragizai su tafi. Haka suke yawo tare da giragiza, amma ba su yi imani ba. Wa zallalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Sa'an aka riƙa saukan musu alman da kuma asalwa. Aka riƙa saukan musu da wani abu da ake kira darba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle kam atun min almanni shifa'un min kulli da'in, magani ne ga kowane irin ciwo. Dukkanin wani ciwo da ɗan adam yake fama da shi, to ku bashi wannan ainihin darbaɗin, magani ne ga kowane irin ciwo. Sai dai ba wannan darbar da muke da ita a nan take ba, ita ce ba. A dai ɗauki kalmar ta almanna a tsaya a yi mata fassara tiryan tiryan, za a gane abin da ake nufi. Akwai ƙasashe musamman keɓantacci inda ake samun wannan almanni ɗin. Akwai ƙasashe keɓantacci, ba mu dai tuna a cikin Najeriya gabaki ɗaya, wanda tabbas idan ka same ta, duka ciwon da kake da shi, idan ka tsaya ka yi amfani da ita yadda ya dace, wallahi Allah zai baka lafiya. Ba ma fa sai an bincika, sai an bar ƙasa, sai an shiga cikin Middle East, nan ne ake samun su. So Allah ya saukan musu da shi. Sannan da asalwa, wasu tsuntsaye ne. Na san yanzu akwai salwa a nan ko? Duk da yake species species ce. Species din da muke amfani da shi nan ba shi ne wancan species din ba, ba shi ne wancan species din ba. Tsuntsayen suna da wasu hikimomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. Suna fira da kasan jirgin sama. Za ka ɗarme guda da nan ka sa mata alama ta hira, ta ce da nan ta tsallake Abuja, ta wuce Lagos, ta kai ina. Tsuntsaye ne waɗanda suke migrating birds, yawo suke from continent to continent. So muna dai da irin waɗanda muke da sunan. So waɗannan salwa ɗin, abin mamaki, su kansu ma magani ne. Don haka Allah ya ba su abintota guda biyu waɗanda suke magani ga kowane irin ciwo. Suna zaune da kawai kana ji yunwa, sai ka ji ina da buƙatar in ci abinci. Kana ɗaga kai sai ga tiri na saukowa daga sama. Ko da kaka saukar da kai, ga tiri ya sauko da kai ne, ga naman waɗannan tsuntsayen, sa'an nan ga wannan darba mai sanyi. Gashin naman nan ba duniya aka yi shi ba ko? Don haka gashi ne mai lafiya. Gashin duniya ba daidai yake da gashi wanda aka yi sama ba, domin bambancin mai gashin ma ɗai ya ishe kai zama misali. In mace ta gasa, in namiji ya gasa a nan duniya dai ɗan adam ne, mun san sharin ɗan adam ko? To ga su gasassu, ba sai ka yanka ka ya komi ba, ya zauna ya ci, in ya gama ya ɗibi ruwa ya sha, sai kuma tire ya tashi ya sama. Suka zauna tsawon shekaru, amma kuma wannan bai sa su imani ba. Duk dai bai sa su kai imani ba. Ashe wace irin aya ce Annabi Musa bai gwada musu ba? Annabi Musa ya gwada musu ayoyi nau'i daban-daban. Kai daga cikinsu har ma akwai waɗanda aka mai birai ko? Allah ya mayar da su birai, amma ko bai sa sauran suka yi imani ba. Allah ya ɗauki dutse ya ɗaga shi sama ga ƙasarsu, an ce ku zuma atainakum bi quwwa, tunda dai kun zama kafirai, babu ayar da ake baku ku yi aiki da ita, to ga dutse an ɗaga sama, falalan dutse, ku yi imani, ku riƙi littafi da gaskiya, in ko ba haka ba dutsen nan ya faɗo ya taushe ku. Amma duk da haka bai sa su suka ji suna son su bi Allah ba. Ɗayansu sai ya je wajen ya saba ma Allah, sai ya daga kai sai ga dutse fana nan saman kan shi, sai a ga ya ƙoƙari ya ɗan gyara. A haka suka rayu.
Wani yana batun ya sulale ya bar gari ya je ya ci gaba da sabon Allah wani guri, sai ga dutse ya bi shi. Ya yi tafiya cikin daji, ya yi kashin gudu, ya zauna yana nishi, ko dai daga kai sai ga wani katon dutse ne Allah ya daga sama gare. Ana gwada mishi komo inda ka fito ko dutse ya fada a kanka. A haka suka rayu, suka yi zaman ɗemuwa shekaru 40. Daga baya Allah ya ji tausansu, aka ce to yanzu ku shiga al-Misra, yana yiwa waccan Misra ɗin ta Egypt ko kuma wani gari. Allah ya ce ku shiga sujjadan kuna masu sujuda, ku shiga kuna masu waɗanda sun ka sunkuya, wa qulu hitta, ku riƙa cewa Allah ka kayan muna da zunubanmu. Kuna ya Allah kayan muna da zunubanmu, ya Allah ka kayan muna da zunubanmu, kuna duƙe haka kuna shiga gare. Da suka zo sai suka yi zaune, tunda an ce su duka kamar wanda zai sujuda ko, to sai suka yi zaune suna jan ɗonya ga ƙasa suna tafiya haka. An ce su ce hidda, Allah ka kayan muna zunubai, sai suka riƙa cewa hinda, alkama, alkama, haka sun ka shiga. Wanda ya shekarar 40 yana ɗemuwa an ba shi dama ya shiga gari karo na farko, kuma duk da haka ya saba ma Allah. Kai hasali ma abincin da ake saukan musu daga sama cewa suka yi a saukar da shi ko? Ya Musa ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu ardu ko min baqaliha wa qisaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair. Sai aka ce ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Mu kalli irin kangarancin da waɗannan mutanen suke da shi. To Annabi Musa ya san wahalar da ya sha da su. To sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo, shi kuma yana tsananin kwaɗayi na cewa su yi imani, yana tsananin kwaɗayi na cewa waɗannan mutanen su yi imani. Don haka kullum cikin gwada musu ayoyi yake, kullum cikin gwada musu mu'ujizoji yake, amma ko ba su imani. Abin ya dami Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya dami sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai shi cewa afatatma'una an yu'minu lakum, e yanzu ku kuna kwaɗayi su yi imani da ku, su gaskata abin da kuke kiransu zuwa gare shi, kuna zato? Wannan fa karantar da su ne ake fa, bai fa taɓa yiwuwa waɗannan Yahudawan su yi imani da Allah. Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalamallahi, alhalin kasancewa ɓangaren su sun zamo suna jin zancen Allah. Wasu malamai suka ce ana karanta littafin Allah suna ji, sun san abin da yake ciki. Wasu suka ce kuma a'a, waɗancan da suka je Allah ya yi magana suka ji da kunnuwansu ba tare da tafinta ba. Ka dibi girman Ubangiji, ka dibi jalalar Ubangiji, a ce har ga sauti daga Ubangiji ya shiga kunnenka, ka ji magana daga Ubangiji, magana ba irin ta ɗan adam ba, magana ba irin ta wani aljani ba, magana ba irin ta wani makaluki ba. Ka ji wannan maganar kana tare da annabin Allah, amma kuma ka ce ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan la hawla wala quwwata illa billah. Wani gurin ma Allah madaukakin sarki ke karantar da mu game da abin da ya shafi waɗannan Banu Isra'il ɗin. Bayan Allah ya gwada musu wata aya, wani mutum matacce ya tashi ya faɗi wanda ya kashe shi ko? Ga aya sun gani ga fili, ga sauran ayoyi nan da Annabi Musa ya gwada musu sun gani ga fili, babu wani abu na hujja wanda ba su gan shi ba. To amma kuma zukatansu maimakon su karɓi gaskiya sai suka ƙara ƙeƙashewa, zukatan suka ƙara bushewa. Allah maɗaukin sarki ce summa qasat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal hijara. Kadibi yadda aka suranta zuciyar ɗan adam da dutse. Aiko dukkanin wata zuciya da aka suranta da dutse, to wannan zuciyar ta kai makura wajen rashin alkhairi. To zukatan nasu sun ƙeƙashe bayan duk hujjojin da aka gwada musu. Sun ji maganar Allah ba tare da tafinta ba. Ga Attaura ana karanta musu dare da rana. Annabi Musa ya gwada musu ayoyi daban-daban. An saukan musu abinci daga sama su ci su sha cikin arzikin Allah. An gwada musu ayoyi ga sunan daban-daban waɗanda babu wani ɗan adam da ke iya ganin waɗannan ayoyin face ya miƙa wuya.
To amma kuma maimakon ayoyin su sa su bi Allah, sai suka sa zukatan suka ƙeƙashe, wa hiya kal hijara, suka zamo tamkar wasu irin duwar wasu. Au ashaddu qaswa, ko kuma ma sun fi duwar wasu ƙeƙashewa. Ai bal ashaddu qaswa. A'a, zukatan nasu ma sun fi duwar wasu ƙeƙashewa. Ka dubi yadda dutse yake da tauri. To zuciyar Yahudawa ta fi duwar wasu ƙarfi da kuma ƙeƙashewa. Wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Domin ko ai daga cikin duwar wasu akwai abin da ainihin mare-mari suke bubbugowa daga gare shi. Za ka ga dutse ruwa na fita ko? Ruwa ko rahama ne. To su ita zuciyar Banu Isra'ila babu abin da ke fita a cikinta in ba bala'i ba. Don shi ne duk wani bala'i da muke gani a doron ƙasa yau aikin su ne. Babu ran da duniya za ta zauna lafiya ma dama suna rayuwa. Duniya ba za ta taɓa zaunawa lafiya ba ma dama akwai Yahudu waɗanda suka yi yawan mutanen da suke zaune a cikin wannan masallacin. Wallahi Bayahude 10 sun isa su rikita duniya ga baki ɗayanta. Mutane ne miyagu waɗanda Allah bai taɓa halittar wata halitta muguwa kamar waɗannan Yahudawan ba. Dukkanin bala'in da muke gani a yau na yunwa ne, na ƙishirwa ne, rashin zaman lafiya ne, menene, wallahi aikin su ne. Aikin su ne, su suke haddasar da dukkanin waɗannan abubuwan. Don haka ma dama dai ana so a zauna lafiya, to sai ya kasance an bi maganar Adolf Hitler, in ya kasance babu Yahudu. Domin ya taɓa tara manyan generals ne, ya ɗebo su Yahudawa, ya sa aka yi gina, ya ce Yahudawan su shiga. Ya miƙa shebur ga hannun kowane ɗaya daga cikin generals, ya ce ku sa ƙasa ku rufe su da ransu. Kwa dibi shebur, ya dibi ƙasa, ya dibi mutum cikin rami, sai ya girgiza kai, bai iyawa. Ya ce ku aikata horona. Suka ce ai ranka ya daɗe, wa'annan 'yan adam ne, bai kamata a wa 'yan adam irin wannan kisa ba. Ya ce shin ba za ku aikata ba? Suka ce ranka daɗe, a sake duba wannan hukuncin. Ya ce to ku aje shebur gefe. Suka aje. Yahudawan da ke cikin rami, ya ce to ku ku fito. Aka aza musu tsani, suka taka suka fito. Ya ce to ku general general ɗina ku shiga ciki. Suka shiga. Ya miƙa ma Yahudawan shebur, ya ce ku rufe su da ƙasa. Ai rufe baki bai yi ba, kawai sai suka ji ana auna musu ƙasa. Sai ce musu su dakata. Ya ce ma general ɗin, to kun ga abin da nake faɗa muku, wallahi babu halitta mafi sharri bisa ga waɗannan mutanen. Ma dama suna cikin duniya, to ba za a zauna lafiya ba. Don haka mu sa ƙafar wando guda da su, mu ƙare su ga baki ɗaya. Idan an aikata haka, duniya za ta zauna lafiya. To sai za Allah bai so ba, domin Allah ya tabbatar da za su kai ƙarshen zamani, tunda za su haɗu da mai gidansu, uban gidansu wanda suke jira, sharrul ga'ibi yuntazar, shine Dajjal ko? Za su haɗu da shi, su ne mafi yawan sojojin Dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu haka. Don haka za su ci gaba da sa ɓarna a cikin duniya ko ina da ko ina. Wasu na can suna mutuwa da yunwa, wasu na can asibiti suna mutuwa da ciwo, wasu na mutuwa da nau'in matsala kaza, wasu su mutu da waccan nau'i ta matsala. Yana cikin ajanda su cewa sai an rage world population, yawan mutanen da suke rayuwa a duniya.